Kai, zo da Allah. Da Allah shiga gidan nan ka ce Amira ta zo ko?
Ba ta nan.
Ba ta nan? Ok, to na gode, jika. Ba ta nan kuma. To amma kuma yanzu fa ta ce min tana gida, ya kai kuma za a ce ba ta nan yanzu? Gaskiya akwai saki fa, kwana 2 fa duk in na zo a ce ba ta nan, kuma sai mun gama waya da ita ta ce tana nan. Ba ta nan. To ya aka yarinyar nan take mun haka ne kwana biyun nan? Sai kawai in zo a ce ba ta nan, ba ta nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ah. Ah.
Malam.
Na wuni.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
Kai ne ka zo neman Amira?
Eh, ni ne.
Ok, to bata ga maka an ba da ta ba?
Subhanallah.
Ba magana subhanallahi bace ba malam, bata gaya maka ba?
Wallahi bata mun bayani ba.
To Amira an ba da ita. Ale mai kuɗi na nan bayan layi?
Eh.
Wallahi shine yarinya ta yi goshi. Ya ganta ya ce kuma yana so, kuma an bashi. Dan yanzu haka ma bikin su bai wuce wata ɗaya ba. Ka gane ko? Yawwa, to saboda haka ya ce a yi shela ga duk wani wanda yake zuwa gurin Amira akan ya yi wa kansa kiyamar laili kai ya ƙara zuwa. Kuma kai ma dan na ga ban gaya maka ba ne ba, kuma na san ba a gaya maka ba. Dan a taurin kan yarinyar nan na san ba ta gaya ma ba. To ya ba da shela duk wani wanda ya ƙara zuwa gurin Amira idan ya riƙe shi ɗaurin rai da rai zai masa.
Amma fa
Kai dan yi haƙuri, ba wai shawara nake nema da kai ba. Yawwa, idan ka sake zuwa duk abin da ya faru da kai kai ka sani. Amira an riga an ba da ta, kuma Allah ya yi yarinya ta yi goshi, arziki nufi na ne Allah kuma ya zo gare mu. Saboda yanzu haka kuɗin kayan ɗaki ma babu, shi ya ɗau nauyin komai. Kai ko yanzu in za a baka Amira ƙarshe komai kai mu za mu. Kai yanzu cikin kama ba lallai ka iya riƙewa ba, balantana haka iya riƙe yarinya. Alai mai kuɗi ya ɗauki nauyin abinci, ruwan sha, kai da lefe da komai duka, har kayan ɗaki ya ce zai wa Amira. Kai kuma ko ruwan sha in za a yi bikin gidan nan na san ba za ka iya ba, saboda cikin kama ba lallai ka fi ƙarfinsa ba.
Amma dan Allah.
Dakata mu da Allah, ka yi ƙoƙari ka bar ƙofar gidan nan kafin in sa amma na jaki. Wallahi zan sa matasa amma dukan tsiya a gurin nan.
Arziki nufi ne na Ubangiji, kuma idan Allah ya rabo na ci kowa za a ba ita zan same ta.
Ba ma rabon ka bace. Kuma mai arziki ya riga ka zuwa ba. Yauwa, saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka kama gabanka. In ka je kai arzikin sai ka nemi wata, amma dai wannan kan an riga ka. Aikin banza ko cikin ka da Allah malaka ka tafi ba mutane guri. Mutsiyacin banza.
Ina so in sai kati ne so that in kira mu ci gaba da meeting ɗin nan. Ban san me yake faruwa ba yau.
Ni ma ina ƙoƙari na siya data so that I will connect the Zoom internet, but it's not working.
Kin ga tun ɗazu nake son na sai kati.
Baya yi.
Kin ga ni ma matsalar da nake fuskanta kenan.
Wallahi matsalar da ke ga tun ɗazu.
To wai me yake faruwa ne nan?
Meeting ba zai tsaya ba. Buɗe wifi na ka sai ma connecting hotspot.
To boss. Wow, boss, this is super amazing.
Manaja, shiga Play Store sai ka sauke manhajar na Batula app. Za ka sai kati da data cikin rahusa.
Ka gani gashi. Hello?
Ku kuma sai ku buɗe wifi sai na sharing naku hotspot.
Yanzu meeting zai ɗora, tunda kun sami ingantacciyar data.
Samu damar siyan data, katin waya, exam pin da kuma cable subscription duk a manhajar na Batulusoft. Nan take za ka iya sayayyarka cikin sauƙi. Sannan za ku iya sarin data a kowane irin layi a farashi mai sauƙi. Na Batulusoft muna da customer care da ke aiki 24/7 a koda yaushe. Sauke manhajar na Batulusoft a Play Store ko App Store a yanzu. Na Batulusoft, samun sauƙin ku shine aikinmu.